Labari da ɗumi-ɗuminsa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa gwamnan banki abin da ba a taɓa zato ba ko da wasa. Matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka a kan gwamnan babban bankin ya ba kowa mamaki matuƙa. Lallai gwamnan babban banki Godwin Emefiele yana cikin matsala matuƙa tunda har shugaban ƙasa ya waiwaye shi ya yanke masa irin wannan babban hukunci. Ku biyo mu don jin yadda lamarin yake. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan babban banki daga kan kujerarsa. Tinubu ya dakatar da Emefiele daga kujerarsa ne a ranar Juma'a 9 ga watan Yuni. Labari da ke zuwa mana ya kawo cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin Najeriya CBN. Gwamnatin tarayya ta ce an dakatar da shi ne saboda binciken da ake yi a ofishinsa da kuma wasu gyare-gyare da ake yi. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya Willie Bassey ya fitar a ranar Juma'a 9 ga watan Yuni shekarar 2023. Sanarwar ta ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan babban banki Mr. Godwin Emefiele CFR daga ofis nan take. Wannan mataki da aka ɗauka a kansa ya biyo bayan binciken da ke gudana a ofishinsa da kuma sauye-sauyen da ake son yi a ma'aikatar kuɗi na tattalin arziki. An umarci Emefiele da ya gaggauta miƙa ragamar ofishinsa gurin mataimakinsa ɓangaren ayyuka, wanda zai yi aiki a matsayin gwamnan babban bankin ƙasar har zuwa lokacin da za a kammala bincike da kuma gyara. Daily Trust ta rahoto cewa tun a lokacin yaƙin neman zaɓensa, Tinubu ya bayyana cewa manufar sauya kuɗin ƙasar wanda ya haifar da ƙarancin kuɗi a ƙasar wani yunƙuri ne na kawo karan tsaye ga babban zaɓen ƙasar. Sai dai kuma Tinubu ya lashe takobin cewa zai lashe babban zaɓen duk rintsi duk wuya. Bayan lashe zaɓen nasa, ana ta raɗe-raɗin cewa Emefiele na iya rasa kujerarsa ƙarƙashin gwamnati mai ci yanzu. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.